Malamai su ne magada annabawa. Idan mun fahimci wannan, jama'a, sai mu ga kenan duk al'ummar da ta zauna ba a ƙarƙashin jagorancin annabta da annabawa ba, al'ummar duk da ta zauna ba a ƙarƙashin jagorancin malamai da ilimi ba, to za ta waye gari cikin hayaniya da ruɗani a cikin addini da rayuwa. Duk abin da ya taso gaba ɗaya malamai ake zuwa ake tambaya. Yanzu kun ga wannan amsa ce diplomatic response, ma'ana ƙasar America ce ta ce kaza game da musulunci. To ba wai za a haɗa wasu ambassadors ba ne, wasu 'yan boko, a ce wai su ba ta ansa, sai a taho wurin malamai, tunda maganar da ta yi game da musulunci ne, sai a ce wa malamai me ya kamata kenan a cikin diplomatics. Ma'ana yanzu a cikin ofishin ambasadan Najeriya ko ofishin ambasadan Saudiya da ke America ko ke ƙasar wata ƙasa ta kafirai ko makamantan haka, ya kamata a zan akwai malamai kenan a ciki. Idan abu ya taso sai a koma a cewa malamai, to me ya kamata mu ce musu game da wannan abu? Ina fata an gano. Amma za ka je ka ga galibi 'yan diplomasiya, wato a waɗanda ke aikin ambasada da sauransu, kawai za a dubi su wane ne suka ƙware game da harsuna. Ya iya Turanci, ya iya Faransanci, ya iya Turanci, ya iya Jamusanci, ya iya Turanci, ya iya Larabci. Kasu nan za ka same su a Jidda, a ofishin ambasadan Najeriya da ke Jidda. Ko sallah aka kira wasu ba ruwansu. Abin da ya dame su kawai ya za su ciwaciwa su tsakaninsu da tukari su samu ainihin wato kuɗaɗe. Kawai mutum ya dawo a ce ai ya aiki a Saudiya. Ƙasar kuma da yake ana fama da jahilci, gobe sai ka ga naɗa su liman a masallacin anguwa, wai tun da ya aiki a Saudiya. Irin su ne tun muna yara suka zo suka yi ta haɗa mu faɗa da malamanmu, suka yi ta haɗa mu faɗa da mutane. Ba su karatu ba, wai kawai ya yi aiki a Saudiya, wai sai aka ɗauka duk wanda ya aiki a Saudiya wai ya yi karatun addini. Sai a zuwa magana sai a ce to wane, eh, ka dai ji abin da yaron nan Albani ya faɗi. To yanzu haka ake a Maka. Wallahi jama'a, sai da muka isa ƙasar mu gane akwai 'yan Najeriya waɗanda a Shari'a Mansur aka haife su, amma wasu ba su taɓa aikin hajji ba. Wallahi wasu ba su taɓa zuwa sun ga Ka'aba ba. Tsakaninsu da Ka'aba kuma shine kamar yadda nan take da Tudun Wada. ₦20 za ka ba mai babur ya ɗauke ka. Wallahi akwai sanda na shiga cikin anguwar Shari'a Mansur, a nan kakiya na tara su ne musu wa'azi. Da wa'azi wa'azi sai wani dattijo ya fashe da kuka ya ce wallahi wannan magana da kake faɗi gaskiya ce. Ya ce a nan ba akwai waɗanda ba su taɓa ganin kalar Ka'aba ba. Kuma billahi lazi daga wannan wurin nasu a anguwar na sauka shekara da kafa nake zuwa sallah a Ka'aba. Ya ce amma akwai wanda wallahi bai taɓa sanin Ka'aba baka bace ko fara bace, don bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa sallah a Ka'aba ba, bai taɓa aikin hajji ba, bai taɓa umara ba. To irin waɗannan ne za su dawo sai gan shi ya aje gemu haka, ya samu kallabi na Larabawa haka, ya kawo makawu ya sa. Shikenan sai ka ji ana cewa to ka ji abin da yaran nan suka faɗi. Gashi nan akwai wani shedani yana nan a nan a nan da ka shiga cikin Zariya ɗin nan haka haka nan ya ta wahalar da yara. Ya zauna a Makka. Su kuma jahilai shi ke ya zauna a Makka shine dalili. Me yayi a Makka? Shi yasa na daga cikin taimakon Allah jama'a, zamana da na rinka a garin Makka, cikin anguwannin tukari na rinka zuwa ina zama, ba shedanin halitta duk Makka irin ainihin waɗannan 'yan iskan tukari ɗin. Na'am, akwai mutanen kirki da yawa daga cikinsu, amma shedanci kaf ya ƙare akan waɗannan baƙaƙen da lalata. So ba hujja ba ne kawai a ga wani shedani ya taho ya zauna shekarar shi 30 wai a Makka, shikenan duk abin da ya taso na addini wai sai a mai da shi shine marji'i. A ce to ku kuka zauna a Makka, haka abin yake? Ku kuka zauna a Madina, haka abin yake? Lallai ne a ofishin ambasadodi da duk waɗanda za su wakilci ƙasashe, to a rinka samun masu ilimi yadda abu ya taso sai a ce menene za ku ce. A ma'aikatar ilimi a samu waɗanda suke malamai ne masana addinin musulunci da gaske.
To amma akwai sharri da Bature ya shi ne, duk karatunka in baka da certificate, karatunka karatun banza ne. Za ka je ka samu dattijo gashi na ya haddace Qur'ani, ya haddace risala, ya haddace komai, amma saboda bai da certificate shikenan ba za a ɗauke shi a bakin komai ba. Shi yasa matasa muke cewa kar ku wadatu da cewa kana cikin gari ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisai, ka iya kaza, ka iya kaza. Tafi ka je kai certificate din. Tafi ka je kai certificate din, saboda in an tashi dole a ɗauko ka. In ba haka ba, haka za ku yi ta jin waɗancan 'yan kwakyara. Wani yana nan shi kuma ya yi certificate din bai yi karatu ba, shi ne za a ɗauko a ce muku chief education, shi ne oga na ilimi gaba ɗaya. In ya tashi duk magana da zai sai ka ji jahilci ce. Saboda haka dole ne a kimanta malamai, ya zama duk abin da ya tashi za a koma ga malamai ne. Ko kun fahimta? Yanzu kai in ka ji BBC ɗazu-ɗazun nan da ɗumi-ɗumi, kana jin laccocinmu da muka yi a nan allurar rigakafi fa, shine bugi gwamnatin tarayyar Najeriya a nan Baruwa Kwaleji, wai aka je aka tara malamai. Wai kuma wai saboda reni, wai ana gobe za a yi taron ƙarfe 9 sannan aka aiko mana da gayyata nan. Ana gobe kuma ba su faɗa mana topic na abin da za a yi ba. Wai daga ma'aikatar lafiya ta nan Sabon Gari da ta nan Zaria wai suna gayyatar Sheikh Albani. Me ya hana ba za ku gaya mana a kan abin da za a yi magana ba? Kuna jin mu irin waɗannan dukunkunannin malaman ne na Jama'atu? Za ku je ku kunsa mu a cikin makunshin goro kawai. Ka ji wani bagidaje an sa shi daga nan cikin Zaria, wai yana cewa wai shi bai san wannan abin da aka faɗi ma gaskiya ba ne, cewa al'ummar ka a ce ita ce tafi kowa cutar rigakafi, cutar shan inna. Wai an ce daga duk duniya ba ƙasashe sai Afghanistan da Pakistan da ainihin Najeriya, su ne kaɗai yanzu allurar rigakafi ta rage. Ka ji wani bagidaje a nan cikin Zaria ya tashi yana cewa shi bai taɓa sanin haka ba, to ai dole a tashi. To kaga irin waɗannan suke nan naɗewa. Me yasa ba ku gayyace mu kun ba da lokaci? Ma'ana ni takardar taron gaba sai kusan ƙarfe 10 na dare fa ta zo hannuna. Ma'ana kun ɗauke mu 'yan iska ne, ba mu da aikin yi? Mecece ƙaramar hukumar Sabon Gari? Mecece ƙaramar hukumar Zaria? Mecece ma'aikatar lafiya? Ku rubuto mana takarda cewa kuna gayyatar mu za a tattauna akan matsala allurar rigakafi. Ko daga ina ne daga duniya waɗannan mutanen za su zo, za mu jira mu same su. Sannan ku ba mu lokaci. Amma wannan yake nuna ba ku da gaskiya. Sannan menene yasa idan BBC da gaske take, me yasa mu ba su sa namu taron ba? Me yasa da muka gayyato su kwana 9 kafin taron ba su zo ba? Me yasa Nura Ringim ya zo ya ɗauki rahoton shi ya cast rahoton ɗazu? Me yasa ya zo wannan? Akwai balancing a ciki? Kuna jin tsoro ne. Wannan shine abin da ku matasa muke gaya muku, ku zage ku yi karatun addini. Gwamnatin Najeriya ba a bakin komai take ba. Idan ya zama makaranta kamar Darul Hadisi ta kai ta firgita gwamnatin tarayyar Najeriya, an kira ministan ilimi, an kira daraktan lafiya a nan Baruwa Kwaleji. Me yasa aka yi a Baruwa Kwaleji? Wai kusa da Darul Hadisi kenan. Darul Hadisi Salafiya, kainuwa da shan Allah, kainuwa da shan Allah. Saboda haka ku yi karatu, ku tsayu da kafafuwanku matasa. Ba ku buƙatar gwamnatin Najeriya ba ta kai sai an sa mata harsashi ba. Ilimi kaɗai ya isa ya wargaza ta. Ilimi kaɗai ya isa ya wargaza ta. Me yasa ba a gayyace mu an ba mu lokaci wadatacce a ce za a zo a tattaunawar akan kaza? Ba abu ne da za a yi kawai ku zaunar da malamai, wai ka ji wani, wai wani bagidajen likita wai ya zo wayarwa da malamai kai. Kun ga irin abin da muke faɗi. Yanzu kai in an san cewa malaman wannan yana da digiri, wannan yana da masters, wannan yana da PhD, wani ɗan boko mai warin baki zai ce ya tara ko ya muku da kai? Don haka matasa, kar ku wadatu da kun haddace Qur'ani. Na'am, alheri ne, amma ku je ku yi digiri, ku je ku yi masters, ku je ku yi PhD, ku zama professors. In aka same ku ga ku da digiri digirgir da dingirewa, sannan duk abin da za a bullo muku na karatun addini, wallahi ƙarya ne. Ba dai a ce wai a ce ɗan boko kare, kare ɗan boko wai shine zai wayewa da malamin addini kai. Ka ji bagidaje wanda gaba ɗayan Bature sai da aka shekara 500 ana yin science and technology a musulunci, Bature yana daji, in ya ji motsin ƙarfe ya faɗa kan ƙarfe dawa yake ƙara yi.
Yaushe har kuka zauna da gidadanci da ɗan boko zai tasa ku a gaba? Wannan ya zauna shaɓar yawu na zuba, wannan ya riƙe carbi haka yana abin nan, wani wawa ya zo zai wayar muku da kai. Ɗan boko, me ka sani da za ka wayar da malamai kai? Kuma me yasa da muka jefa muku ƙalubalen ku zo nan ku ba ku zo ba? Mu mun aika muku da goron gayyata kuma mun ba da tazara, me yasa ba ku zo ba? Saboda haka matasa, duk wannan zalunci da murɗiya da haka mu ake muƙawamantar shi. Ko kaɗan gwamnatin ƙasar Najeriya ba ta kai sai an sa mata makami ba. Ilimi za ku je ku yi, da haka za a yi crushing ɗinta down. Da ilimi za a kawar da ita. In ba haka ba su bar zalunci, in ba haka ba su bar ƙarya, in ba haka ba su bar kafirci. Ku je ku yi ilimi, duk abin da suka tado da shi kuka ji shirme ne, ku muƙabalance su. Amma ba haka ba, ministan ilimi, daraktan lafiya, jihohi, kaza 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 kaza, yar wannan makarantar arishin ka arishin Musa. That is the power of knowledge. So da haka kar ku wasa, kar ku sake ku wasa game da harkar ilimi. Duk waɗannan bama-bamai ku ajiye su, ku tashi ku yi ilimi. Duk inda suka yi, ku tashi ku yi lacca, ku yi wa'azi, ku sa wa'azi a ko'ina, ku tare titi ko'ina ku yi wa'azi, ku je kowane masallaci ku yi wa'azi. Kar ku ji tsoron kowa. Duk abin da kuka yadda gaskiya ne, akwai hujja, ku faɗi duka, kar ku rage ko harafi ɗaya. Duk wani zindiƙin malami ku kau da arne gefe guda, ku faɗi gaskiya. Wallahi ku faɗi gaskiya, ku daina jin tsoron kowa wallahi. Amma kuna da ilimi, wai a ce an tara ko wani ɗan boko ya zo mai askakken gemu da coat a jikin shi, wai shine zai wayar muku da kai? Shi a yaushe ya karatu? Fallan digirin ka ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu a boko, baka san addini, baka san Qur'ani, baka san hadisi ba. Bismillahir rahmanir rahim da ake buɗe taro da ita baka iya ba. Kai ne zaka ce zaka wayar da malamai kai? Waye kai? A ina akai akai ka? Me akai aka yi ka? Kar ku sake su mai da ku gidadawa. Me yasa ba ku zo gurin mu ba? Da muka kira ku, me yasa ba ku zo ba? Wasu so suke kawai su tara mutane kawai su faɗa musu magana. Idan suka ji kuna da wayewar kai da kaza, sai kuma sai su ce wai to time constraint, wai akwai matsalar lokaci. Kai ka san da matsalar lokacin ka ɓaro matsalar da take buƙatar lokaci? Idan ko ya same ka wawa ne, shi kenan sai ga magana, sai zaro 5,000 ya baka, sai ce ga 'yan jaridu za ku hira da su. Saboda kamar da na faɗi jiya, ba ƙauye jama'a shine ke so ji muryar shi a rediyo. To in dai ya san za a samu muryar shi a rediyo, to sai ya nemi shawara ma me ake so ya faɗi, don dai a tabbatar an sa muryar shi a rediyo. A ji a cakar makala an ji ka a rediyo, sai a gwamnati ta yarda da mu. Ka ji zoɓa rodo. Allah ya kiyaye. Saboda haka jama'a kun ji, lallai a rinka komawa ana tambayan malamai masana, ala gafarta malam, me yake ciki, me aka ce, me kaza. Ku je ku samu littafin Fatawa Islamiyya, yan Arabiya, mujalladi 4 ne, yan boko 8 volumes, Fatawa Islamiyya, Islamic Verdicts. Zaka ga duk abin da ya taso scientifically, technologically, wane kowane iri, sai an je an nemi malamai, me za ku ce game da kaza? Sai malamai sun yi magana sannan za a ce to kaza din gashi. Issue na cloning ya taso, za a tsukuri wani ɓangare na jikin ɗan adam a je a ririta shi ya fitar da mutane dubunnai irin waɗannan, ya halatta ko bai halatta ba? Malamai aka je aka tambaya. Mutum ya zo zai buɗe account, amma ga irin abin da aka sharɗanta, sai a je a tambayi malamai, ya halatta ko bai halatta ba? Duk abin da za a yi malamai ake tambaya jama'a. Sai malamai sun yi fatawa tukuna sannan professionals za su zartar da abin. In ba haka ba jama'a, sai al'amarin ya kai ga kafirci. Ko an fahimta?